ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya ku ‘yan uwa al'ummar musulmi, muna ƙara godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala mafi girma da ɗaukaka, wanda ya ƙaddare mu da ganin wannan lokaci kuma ya ba mu ikon haɗuwa a cikin wannan masallaci da ke wannan unguwa General Abdulsalami Abubakar Housing Estate da ke kan titin Bypass nan garin Gusau, jihar Zamfara, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma, domin raye waɗannan kwanaki masu daraja a musulunci na watan azumi, tare da jawo hankulan 'yan uwa musulmi zuwa ga fahimtar ayoyin littafin Allah mai girma Alƙur'ani gwargwadon fahimta. Yau Talata, 4 ga watan Ramadan, shekara ta 2446 bayan hijiran manzon rahama sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 4 ga watan uku miladiyar manzon Allah Isa ɗan Maryamu alaihi salatu wassalamu shekara ta 2025 daidai. Allah ya azamu akan dacewa. A ci gaba da wannan tafsiri, muna cikin tafsirin nan Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'ani na marigayi a Shehu Abubakar Mahmudu Gumi, wanda Allah ya wa rasuwa shekaru da dama da suka gabata. Ba mu gushe ba muna addu'a tare da roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ji ƙanshi da rahama, ya gafarta mashi, ya yahe mashi, tare da sauran al'ummar musulmi marigaya gaba ɗaya. Idan ajulanmu sun ƙare na barin wannan gida duniya, Allah ya ba mu husnul khatima da cikawa da imani. Abu na gaba, muna cikin Suratul Muddathir. Wannan sura tana daga cikin surori da suke karantar da tauhidi, sannan kuma tana karantar da halayen mai da'awa, shine mai wa'azi ko mai karantarwa, kamar yadda an ka bayyana muna ga bayyana halayen da'awa zuwa ga manzon rahama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To bayan duk waɗannan dokoki da sun ka gabata, sannan an ka bayyana cewa masu imani mummunan ƙwarai ranar alƙiyama suna cikin halaye na murna da farin ciki. Amma waɗanda aka kafuran bayi, waɗanda ba su yi imani ba har sun ka koma zuwa ga Allah, to suka a wannan rana fazalika yawma idhin yawmun asir. Wannan yini na ranar alƙiyama to wani yini ne mai tsananin wahala, mai tsananin wuya da Allah ya tanada ya shirya. Ya ce alal kafiri na gairu yasiri, ga kafirai babu wata alamar sauƙi da a gare su.
Ashe wannan yana tsoratar da mu mu guji kafirci da ayyukan kafirci, mu riƙe imani da ayyukan imani, mu riƙe musulunci da ayyukan musulunci, mu kyautata ikhlasi, mu yi mutaba'a da sunnan manzon rahama sallallahu alaihi wasallama, mu nemi dace a wurin Allah. To bayan duk abubuwan da sun ka gabata, cikin waɗanda sun ka yi jayayya da izgili game da faɗa da manzancin manzon Allah da kuma annabcinsa, sannan suka yi tsaurin kai na ƙaryata Alƙur'ani da tozarci da walakanci zuwa gare shi. To akwai wani ƙididi wanda ya kowa shahara wajen waɗanga miyagun ayyuka da an ka ambata. To shine za a ba mu labari dangane da irin yadda Allah ya yi ƙuduri da tanadi da shirin yi mai azabobi na musamman domin tsoratarwa gare mu kada wanda ya koyi da shi ya faɗa cikin azabobinsa. Allah ya tsare mu gaba ɗaya. To shine malam mai tafsiri a Sheikhu Abubakar Gumi ya ce, thumma akhbara ta'ala, sannan Allah mai girma da ɗaukaka ya ba da labari, bi ma'ana ya ba da bayani, an qissati zalika shaqiyul kafiri, daga ƙissa ta wannan mara arziki ƙididi butultacce alkafiru wanda a kafiri. Wane ne wannan? Alwalid ibn al-Mugira, shine Walid dan Mugira. Wa qawluhu shari'u, da maganar da yayi mai mummunan yanayi ga Alqur'ani da manzon Allah da kuma annabcin da Allah ya bashi. Alqur'ani ya zo da bayanai wurare daban-daban inda shi wannan bawa ya ɗora izgili ga manzon Allah, ya ɗora izgili ga Alqur'ani, ya ɗora izgili ga musulunci. To sai Allah ya tattara halaye na duka gaba ɗaya, an ka bayyana mana irin yadda za a tunkare shi da ya mai azaba gobe alkiyama, kamar yadda za mu gani a cikin wannan aya. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, zarni wa man khalaqatu wahida, ka bar ni ya kai manzon Allah, ka ƙyale ni ya kai manzon Allah, ka sa min ido ya kai manzon Allah. Allah yana gaya wa manzon Allah wannan magana, bar ni da wa za a bashi, wa man khalaqatu wahida, da wanda ni talice shi yana shi kadai. Ai da'ani ya Muhammadu wa haza shaqiyu, ka banni da wannan shaqi mara arziki ya kai annabi Muhammadu. Allazi khalaqatuhu fi badani ummihi, wanda ni talita shi yana cikin cikin mahaifiyarsa. Wahidan farida, yana makaɗaici, yana wanda bai tare da kowa kuma bai tare da komi. La mala lahu wala walad, babu dukiya ko wace iri da a tare da shi, wala walad, kun babu wani ɗa abin haihuwa da a tare da shi. Wala haula lahu wala madad, bai da wata dibara, bai da wani abu wanda zai karu da shi, domin yana cikin cikin mahaifa. Ko bayan shi, idan muka lura yadda al'amura suke ta yi a gare mu, mu ma duk Allah ya tanade mu a cikin cikan nan mahaifin nan iyayenmu mata, tsawon watanni waɗanda Allah ya ɗiba. Akwai wanda zai yi wata 9, galibi shi an mafi yawa. Akwai waɗanda za su yi wata 8. Akwai 'yan bakwanni, su ne masu yin wata 7 sai a haife su. Duka waɗannan jama'a ayyukan suna gudana da ƙudura da irada wa. Ashe kaga kowane abu da an ka samu na ciki, tun daga wanda ya faru ga cikin mahaifiya ta wannan cikin, hatta shi miji wanda a jagora ga samar da cikin bai san ko menene ba. Sannan ita uwar da a ɗauke da ciki ba ta san ko menene ba. Sai dai kawai cikin ƙudurar Allah da irada ta yi a ga cikin yana kumbura, tun daga wata 1 zuwa wata 2, wata 3, 4, 5, 6, 7, har ya kai lokacin da Allah zai saukar a haihu. Da za a tambayi iyaye, uwa da uba, mai gida da uwar gida, cewa mi a cikin cikin ga da kun ka samu, akwai wanda ya san ko menene a ciki? Amma shi Allah ya sa abin da ya tsara, ya sa abin da ya shirya, ya sa abin da ya halitta, da kuma irin tanadin da ya yi ma abin da ya halitta ya zo nan duniya ya koma kiyama ya tadda shi ya mai hisabi. Ku jama'a, in banda Allah waƙa iya wannan aiki? To shine Allah subhanahu wata'ala yake nuna muna yadda ya samar da wannan bawa nashi, shina shi kadai, Allah ya talita shi a cikin cikin mahaifiyarsa. Ba wata dabara, ba wani ƙarfi, ba wani taimako sai na Allah gare shi. Sun makabara, bayan Allah ya samar da shi, an haife shi, ya shigo wannan duniya, Tun daga jarinta har rarrahi har koyon tahiya har girma har zamowa wa da ya zamo. Sannan Allah ya aika manzanci da annabci ga manzo don ya kira al'umma gaba ɗaya zuwa ga Allah mu bauta mashi, ya kira al'umma gaba ɗaya zuwa ga addinin Allah na ƙwarai, yardaje musulunci mai addini ciki. Manzon Allah ya karanta ayoyin Alƙur'ani, ya yi musu wa'azi, ya kira su zuwa ga tauhidi, ya kira su zuwa ga musulunci, ya kira su zuwa ga imani. Wasu sun karɓa sun yi imani, wasu ba su karɓa ba, ba su yi imani ba. To shi wannan mugun bawa yana daga cikin waɗanda sun kai mummunan tanadi na tozarta Alƙur'ani da tozarta manzon Allah. Saboda haka sai Allah ya masa tanadi na musamman. Allah ya ce da manzon rahama sallallahu alaihi wasallama, zarni banni da shi ka ga matakan da zan ɗauka zuwa gare shi. Ashe konan duniya cikin al'ummar mu ta Hausa, duk abin da mutum ya yi na zalunci an ka ce na baka da Allah. Jama'a, an kai ƙarshen bala'i ko ba kai ba? Ma'ana ba sakkoce yana ce Allah shi isan min, amma mutanen Zamfara zuwa nan haka suka ce mun baka da Allah. Ma'ana duk abin da muka biɗa gare ka na haƙoƙinmu mun jinkirta, mun aje, muna jira in an ta inda Allah, Allah shi ƙwato muna haƙƙin mu, shi isan muna gare ka. To akwai wata addu'a mai ƙarfi kamar wagga ga azalumai? Babu. To shine sai Allah ya ce manzon Allah, banni da wanga mugun kahiri, wannan shawaraki, wannan la'ananne, wannan ƙididi, banni da shi ka gani zai yi magani ne. Ashe kaga duk wanda Allah ya ce a bari shi zai yi magani ne, yana cikin mummunan hali. Allah ya tsare musulmi daga faɗa cikin wannan. To shine Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarin wannan magana na cewa a bar shi da shi shi kadai, ai da ma shi ya talice shi. Amma bayan ya samu ni'ima da daraja da hutawa a cikin duniya, sun kafara bi, sannan ya kafirce gare ni, wa kazzaba bi ayati, kuma ya ƙaryata da ayoyina. Da yawa malaman tafsiri na zuwa fassarar wannan aya, amma sai suka yi saɓani daban-daban. Akwai waɗanda ke cewa Allah yana nuhin zarni wa man khalaqatu wahida, banni da wanda ni talitta shi kadai, ya kai Annabi Muhammadu, ya kai manzon Allah Muhammadu. Wasu na cewa zarni banni da wanda yake ya fanɗare ma Allah, ya kai mai karatu ko ya kai mai saurare ko ya kai musulmi. Amma saboda harka ta amana ta ilimi, qala al-mufassiruna, malaman tafsiri sun fassara wannan sun kaci nazalat, wannan aya ta sauka ne fil Walid ibn al-Mugira, ga wani da ake ce ma Walidu dan Mugira. Yana cikin shahararrun kafiran da sun kai kowa zama takaddarai a zamanin da Qur'ani yana sauka. Kana min akabir Quraysh, ya zamo daga cikin manya-manyan Qurayshawa. Walidhalika luqibal wahid, saboda haka an kai mai laƙabi na shi kadai na Qurayshawa. Wa qad an'ama Allahu alaihi, kuma haƙiƙa Allah ya yi ni'ima gare shi bi ni'amid duniya, da ni'imomi na duniya, min almali, na daga dukiya. Allah ya wadata shi da dukiya mai ɗimbin yawa. Yana cikin biliyoniyoyin da Allah ya wa arzuka masu yawa wancan zamani. Bayan ni'imar dukiya da an ka bashi, wal banina, kuma sai Allah ya bashi ni'ima ta yaya. Ashe ni'imar arziki ko wani iri na dukiya ni'ima ce. Sannan yaya Allah ya wadata bayi da su, su ma ni'ima ce. Amma duk da haka wasu har su gama rayuwarsu gaba ɗai ko alama batan wata ba za a samu ga iyalansu ba, domin cikin bajet ɗin da an kai musu su, to babu ni'imar samun 'ya'ya gare su. Don haka duk abin da sun kai ba a samu haihuwa. Shi za a ga wasu sun yi ta magunguna, an yi ta dabaru, an shiga na, an auna na, an haɗa wanga jini na, an yi mini, an yi sabi, duk an gama dai an nuna dai jinin dai babu haihuwa ciki. A dawo a rinƙa yin duk abin da aka yi, sai an ga mace mai rurrutsa, mijinta ya rasu, sai mutum ya aura don biɗa Allah ya ba shi haihuwa, tana tawowa gare sai ta zandare, saboda mani ne gaba ɗaya bajaɗi ne ba haihuwa ciki. Da yawa waɗanda ba su samu haihuwa ba sukan zauna su yi ta kuka, saboda suna ganin cewa ba mai gadon su. In Allah ya karɓe su, ba wanda zai rinƙa yin ibada ya musu addu'a, ba wanda zai tuna da su ya faɗi kalmomin kirki zuwa gare su. Ashe kaga ‘ya'ya ni'ima ce ta Allah. Duk wanda Allah ya ba ‘ya'ya ya gode mawa, ya ɗauki nauyin tarbiyyar su don su zan alkhairi gare ko yana raye ko ya mutu.
To shi wannan mugun kahiri, Allah ya wadata shi da dukiya mai yawa, kuma Allah ya bashi 'ya'ya masu yawa. Wa agadaka alaihi rizqa, kuma Allah ya zuba arziki mai tsananin zurhi gare shi. Fakana maluhu kan nahari dafiqi, saboda yawan dukiyar da Allah ya ba Walidu dan Mugira, kai ka ce wani irin gulbi ne mai tunkuɗa juna saboda cikarsa. Wa kana lil Walidi bustan, Walidu dan Mugira yana da wata gona babba fi Ta'ifi, a garin Ta'ifa, la yanqadi'u samaruhu sayfan wala shita'a. Duk 'ya'yan arziki na kayan gona da a cikin gona ta yi ba su ƙarewa, ba su yankewa, ko lokacin zahi ko lokacin ɗari ko lokacin sanyi. Abadar abada an ka shiga gona akwai kayan arzuka ga sunan Allah ya bashi a matsayin ni'ima. Ashe kaga shi ya samu yawancin manya-manyan masu riƙo da madahun mulki da manya-manyan ma'aikata da manya-manyan mani'imta, wanda duk ya yi ritaya ya samu kayan arzuka, ko ya yi kasuwanci ya samu kayan arzuka, sai haga ya je ya yi ɗebi daji gudan duniya ya keɓe, yana kiwon dabbobi, yana kiwon tsuntsaye, yana kiwon kaji, yana kiwon kihi, wasu ma har sai suna kiwon burguna, duk ana yi. Ni'ima ce ko ba ni'ima ba? Amma wani shi ya mutu ko riga ta kware ba shi samu ga arziki ne. Haka Allah ya shi. Kuma ba ƙiyayya ta bawa wani fifiko na ba, yana an zo lahira suna yan firdausi. Amma nan kai ka ci kaya har da gonaki da komi duk kayi, shi ko ga yanan hannu baka hannu gare ku an kajiya. Amma saboda yana da rabo babba a wurin Allah, to sai ya zan ana zuwa lahira an gama sikiri ne, sai a ga ai mai rakiya firdausi. Allah ka ba mu nan, ka ba mu can. Shi a 2 in 1, amma arziki 1 in 1 akwai problem. Allah ka ba mu 2 in 1. Nan duniya mu yi haje haje, mu yi male male, mu yi rashe rashe da kayan arzuka. Sannan lahira kuma a ce ku zaɓi firdausi, mu ruga da gudu ciki, kowa ya ɓoye ciki. Kai malam, da mun ja kaya masu tsarki. Allah ka ba mu aljanna, kuma in za ka ba mu, Allah ka ba mu alfirdausi. To shine nan Allah ta'ala yake nuna muna an wadata shi da waɗanda kayayyaki na ni'ima daban-daban. Fa kafara bi an umillahi, sai kafirce da ni'imomin Allah. Wa badalaha kufra, ya musanya su da kafirci. Wa qabala hadil juhudi, ya fuskanci waɗanga ni'imomi na Allah da musu bi ayati lahi, da ayoyin Allah. Ba wannan ɗai ba, wal ibtila'i alaiha, sai ɗora ƙagawa ƙarya, yana ɓata alƙur'ani da ita, yana ɓata manzon Allah da ita, yana ɓata annabin Allah da ita, yana ɓata musulmi, yana ɓata musulunci. Ashe kaga wannan senior criminal ne a cikin kafirci. To shine Allah ya ba da bayanin cewa ga irin abubuwan da ya yi mai, an kai ta lisawawa, an yi mai kaza, an yi mai kaza, an yi mai kaza, har zuwa ƙarshen ayoyi waɗanda mun ka tsaya. Sannan ba cikin wannan sura ɗaya Allah ya ba da bayanin waɗanga halaye da ba su da kyau na Walidu ɗan Mugira ba. A cikin wata aya Allah tabaraka wa ta'ala ya zo da bayani yana nuna cewa shi Walidu ɗan Mugira aka nuhi da wannan, kama nazalat fihi ayatu, kamar yadda waɗansu ayoyi suka sauka cikin Alƙur'ani almutaqaddima, waɗanda suka gabata, fi surati Nun, a cikin suratu Nun wal qalami. Allah ta'ala yana cewa wala tudi kulla halafin.
ولا تطع كل حلاف مهين.
Wala tudi, kuma kada ka bi, ka yi da'a, ka yi biyayya, kulla halafin, ga duk wanda mai yawan rantsuwa, abu kaɗan ya rantse da Allah, motsawa kaɗan ya rantse da Allah, komi yawan rantsuwa da Allah. To yawan rantsuwa cikin al'amura yana nuna alamar rashin imani, kuma yana nuna alamar zalunci, yana nuna alamar minayici. Shi yasa ba a son musulmi ya yi rantsuwa sai bisa ga hujja, sai bisa ga dalili, sai bisa ga uzuri. Amma saɓani yadda munan ambaliyar rantsuwa ta yi yawa tsakaninmu, musamman tsohuwar Sakkwato da ta ƙunshi Kebbi da Zamfara da Sakkwato, wallahi tallahi billahi, na rance da Allah, na rance da girman Allah. Duk waɗanga muna yi jama'a ko ba mu yi? To duk wasa ne da rantsuwa, ba su da kyawu. To wanda duk ya zama yawan rantsuwa akwai alama yana cikin masu laifuka, ba da gaskiya. To shi wannan mugun bawa Walidu dan Mugira ya kasance mai yawan rantsuwa ne. Shine sai Allah ya ce da annabi wala tudi, kada ka bi Kulla hallafin, dukkan mai yawan rantsuwa, mahin, walakantacce, tozartacce, lalatacce. Bayan wannan sai Allah ya ci gaba da bayyana waɗansu halaye nasa, yana cewa:
هماز مشاء بنميم.
Hammazin, mai yawan zunɗe, masha'in binamimin, mai yawan tahiya da kowa kaiwa da komowa a cikin annamimanci. Duk waɗanga halaye ne na Walidu ɗan Mugira, babban kahiri, maƙiyin Allah, maƙiyin manzon Allah. Ashe kaga ana nuna muna kenan mu musulmi, al'ummar manzon Allah, kada mu sifatu da irin waɗanga sifofi na mutanen banza ne: yawan rantsuwa, yawan zunɗe, yawan yawo da annamimanci. Menene annamimanci? Tsegumi. An ce, an ce. Rakaɗe zo ka ja wannan nan na ga ya kasa ki jikinka da shi, bala'i ne gare ka ba. Zo ka yi min bayani. Sai ai kaza da kaza da kaza. Sai ga mutum yana sauraren annamimanci fiye da wanda yake sauraren Qur'ani, saboda labarin sabon Allah ne daɗi gari. Shi yasa giba in ana yin ta da waya ka gano ya ce jama'a mu tashi, amma ana karatu ga wanga kwana kwana ya wara ka wanga kuna kwana, saboda harka Allah ta ba wani jini gare ta ba. Amma ana labari ana bata wani, sai ga kowa jiki ne ya moce, saboda son shi ɗaya yake kowa ya zama member, full member, don yan ta lahira kai halaka shi ɗaya ya zan da shi da su duk a ta yi tayi su ka tsari. Ka san in zai yi sai ya ce ko a mutu ko a yi ya ta yi rimis, sai ko ya mace. Saboda haka mu guji irin waɗanga halaye, duka ba su da kyau. Amma in mun lura suna nan suna ta bunƙasa a cikin al'ummarmu, ba maza ba, ba mata ba, ba malamai ba, ba jahilai ba, ba shugabanni ba, ba talakawa ba, birane da ƙauyuka, ko ina waɗanga halaye suna nan suna watsuwa. Allah ka gyara halayenmu ka raba mu da su. Bayan wannan sai Allah ta'ala ya ci gaba da bayyana halayensa, yana cewa:
مناع للخير معتد أثيم.
Manna'in lil khairi, mai yawan hanawa ne ga alkhairi kowane iri. Babu babban alkhairi da ya hana irin a musulunta, a kaɗai ta Allah da ibada, a imani da Allah da manzon Allah. Walidun Mugira ya kafirta mummunan kafirci, sannan yana hana kowa ya yi musulunci, ya yi imani da manzon Allah, sai dai ɓoye. Ashe wannan ya nuna kafirci ne na daban ne bisa ga sauran kafirai. Allah ka isa ma musulunci da musulmi a kansa. Mutadin, gashi mugun azzalimi, maka'inci, mayaudari, asimi, mai yawan zunubi, mai yawan laihi, mai yawan sabo. Duk inda haraka saba ma Allah take, Walido yana da hannu ciki. Kamar yanzu nan duniya akwai waɗanda duk wata ɓanna za ka yi, za ka ji members ne. Ƙalilan ne waɗanda za ka samu duk inda alkhairi yake suna ciki. To mu yi amfani da rayuwarmu ko yaushe mu faɗa cikin aikata ayyukan alkhairi, mu guji ayyukan shari. Allah ya ba mu ikon yin haka nan. Daga nan sai Allah ya ci gaba yana cewa:
عتل بعد ذلك زنيم.
Utullin, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce mayaudari ne, mai ƙaton jiki ne, mai girman jiki ne, mai mummunar ƙiba ne. Ba da zalika, kuma bayan haka, zanim, ɗan zina ne. Ba ta hanyar aure an ka haife shi ba, ta hanyar lalata da hanyar sabo ya zo a wannan duniya. Ashe lalacewa ta yi gabaɗa da musulunci da manzon Allah, abin yana da asali tun daga haihuwa. To ko mu ne yanzu in ka ga mutum ya zama ƙididi ko wani iri, ya zama senior criminal, to in ka bincika za ka isko nasaba ta ba ta da kyau. To mutum an ta yana ta banna, yana saran mutane, an ka ce ai dan tauri haihuwai mi Allahi ne, kaga ya gadiwa, ya gadi tauri. Allah ya tsare mu daga wannan. To saboda haka Allah ya waɗi halaye masu muni da sifofi gare shi domin kowa ya gane mutanen ƙwarai ba su irin aikinsa. Don me ya ɗauki waɗanga matakai na ɓatanci, mataki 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 har zuwa nan? Allah tabaraka wa ta'ala ya ce an kana
أن كان ذا مال وبنين.
An kana zamalin, don ya zamo ya kasance ya ga ma'abucin arziki ne, ga dukiyoyi iri-iri Allah ya leba masa. Ba wannan ɗaya ba, wa banina, da ‘ya'ya kuma Allah ya lema masa. To sai waɗanga arzukan da waɗanga ‘ya'yan sai suka hana shi Ya yi ɗa'a ga Allah ya musulunta, ya yi ɗa'a ga manzon Allah ya musulunta, ya yarda da Alƙur'ani littafin Allah na, ya yi aiki da shi. Ashe dukiya da 'ya'ya da manyan ni'imomi in ba a dace ba suna iya sa masu su su lalace, kamar yadda Walidun Mugira ya lalace saboda Allah ya wadata shi da 'ya'ya, Allah ya wadata shi da dukiya. Don haka muna kira ga mawadata suwa Allah ɗa'a da dukiyoyinsu, suwa Allah biyayya da dukiyoyinsu, su kuma gasganta manzon Allah, su yi imani da sunnarsa, su kuma rungumi musulunci, su rinka taimaka masa da abin da Allah ya ba su. Wannan ita hanya mai kyawu. Allah ya ba su ganewa da aikatawa. To bayan wannan kuma da Allah ya zuba mai waɗanga ni'imomi, to lokacin da an ka zo ana karanta Alƙur'ani, ga irin abin da ya yi shi a sanadi Allah ya wajabta halaka gare, kamar yadda za mu ji a cikin aya mai zuwa.
إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
Saboda ni'imar dukiyoyi da ni'imar ‘ya'ya da Allah ya bashi, idza tutula alaihi ayatuna, Allah ya ce idan ana ta karanta masa ayoyinmu na Allah Alƙur'ani, maimakon ya yi imani ya musulunta ya ba da gaskiya, ƙala sai ya ce asadirul awwalin, waɗanga ba komi ba ne, tatsuniyoyi ne na mutanen farko. Annabi ya tsara ya zo yana cewa Allah ya aiko shi manzo, Allah ya aiko shi annabi. Shi wanda yake faɗa waɗannan maganganu ya nuna ya kafirta ko ya nuna ya imani? Ya nuna ya kafirce da manzanci, bai imani ba. Ya nuna ya kafirce da Alƙur'ani, bai da shi ba. Ashe wannan na nuna mana karanta Alƙur'ani da sauraren Alƙur'ani da tadabburin Alƙur'ani da biyayya ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisan manzon Allah, da biyayya ga ayyukan sahabban manzon Allah da a kusa ga annabi sun ka koyi addini daga wajen annabi, to duk gaba ɗaya ayyukan imani ne. Wanda duk ya fanɗare ma guda daga cikin waɗannan, to ya rabu da imani, ya halaka, ya kama hanya halaka. Kamar waɗanga da na bayyana yanzu masu Ƙur'ani zalla, komi aka karanta musu na addinin musulunci sun ce ba su yarda da shi ba, ƙarya ne, sai dai shi Alƙur'ani shi kaɗai tsuratai shi ɗai za su yi ma Allah ibada da shi. Kuma suna kafurta waɗanda ke da imani da sunnan manzon Allah, suna faɗa da hadisan manzon Allah, suna faɗa da duk littafin musulunci, kuma suna nan suna karɓuwa ga mutane jahilai yan uwansu, suna nan kowa ka shiga intanet yana gani. Ubangiji mai girma da ɗaukaka, Allah ka shiryar da su. Ubangiji mai girma da ɗaukaka, Allah ka tsare mu daga faɗawa cikinsu. Duk waɗannan hanyoyi ne na halaka, ga sunan iri-iri. Waɗanga na faruwa su wuce, sai ga wasu kuma sun faru. To duk alamomi ne na kusantowar tashin alkiyama. Daga cikin hadisai da ka nuna cewa za mu yi ta rarrabuwa har zuwa ƙarshen tashin alkiyama, akwai hadisi wanda ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari min hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam iftaraqa al-yahud wan nasara ala 72 firqatan wa sataftariqu ummati ala 73 firqatan kulliha fi an-nari illa wahida. Qalu ma hiya ya Rasulallah? Qala ma ana alaihi al-yawma wa ashabi. Kaga wannan hadisi ya raba muna gardama da wani ya taho yana faɗa da sunnan manzon Allah mu yadda da shi. Daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, Abdurrahman ya ce haƙiƙa manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ya ce al-yahudu, Yahudawa mutanen Annabi Musa da an ka ba a Taura, ya musu wa'azi, ya kira su ga musulunci, amma sun rarraba kashi-kashi tsakaninsu, rarrabuwa ta shahi su, sun ka rarrabu kashi 72. Sannan Nasara mutanen Annabi Isa, waɗanda Allah ya aika da littafi na Injila, ya musu wa'azi, ya kira su zuwa ga musulunci, su ma sun rarrabu tsakaninsu kashi 72 sun kai. Sai manzon Allah ya ce wa sataftariqu ummati, amma ni tawa al'umma za ta rarrabu hiye da Yahudu, hiye da Nasara, domin su sun rabu 72 72, amma ni tawa al'umma za ta rarrabu, waɗanga su yi nan, waɗanga su yi nan, waɗanga su yi nan, 73. Kulliha, dukkan waɗanga da sun ka rarrabu kashi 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 gaba ɗayansu, finnari, duk cikin wuta za su, illa wahida, sai kashi guda.
Cikin al'ummar manzon Allah kashi 73, 72 duk yan mini wannan hadisi. Kashi guda ne su ne Allah zai wa sikiri ne ya tsarkake su, ya tantance su, a shigar da su rahama Allah aljanna. Allahumma ja'alna minhum, Allahumma ja'alna minhum, Allahumma ja'alna minhum. Ashe kaga tunda manzon Allah ce za a rarraba, to ba wai na duniya ba, ko nan Zamfara muna da ƙungiyoyin addini sun kai 70 da wani abu, ko nan Zamfara. Bale Najeriya ga sunan ƙungiyoyi suna ta waɗa wurin biɗaci maka. Saboda haka kowace ƙungiya in ba ta dace da abin da manzon Allah ya bar mu a kai ba, to tana cikin 72 ɗin nan masu halaka. Allah ya tsare mu daga waɗa cikin halakakki. Don haka rarrabuwar musulmi abu ne ma'arufi cikin nassin Alƙur'ani da nassin sunna da nassin magabata, cewa ƙarshen zamani za a yi ta rarraba. Cikin wannan ƙasa Najeriya an yi Maitatsine, an ka yi rigingimu, rayuka da yawa sun ka ta yi ƙasa. Ana nan hankali kwance sai ga rigingimin Boko Haram. An san hayaniyoyi da bala'o'i da an ka fuskanta cikinta. Ana ganin an ji sauƙi an hurce wannan layin, sai ga Lakurawa sun bayyano, suna laƙume rayukan mutane da sunan da'awa da sunan addini. Ana nan sai ga kidnappers. Can da wuri an yi 'yan gungumi. Sannan an yi zamanin da wani ƙabila ya zan bala'i Najeriya, mai anini. Ko waɗi ne an kai sai kaga jikin mutane na makarkata. An ce mai anini ya shigo, sai a ce a sha. Duk an ka waye gari duk sun wuce. To yau ga ana ta rigingimu tsakanin mallamai da jubba da rawani, mutum yana faɗin maganganu yana zage-zage na wanda ba aƙida ta yi ba ko wanda ba jam'iyya ta yi ba. Duk wannan yana nuna alamomi ne na kusantowa kiyama. Don haka ya ku musulmi, mu yi ƙoƙari gaba ɗai mu nemi taimakon Allah ya taimake mu mu riƙe Alƙur'ani na ɗai kenan. Mu nemi taimakon Allah ya taimake mu mu riƙe sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin ita ka fassara Alƙur'ani, ita ka bayyana hukumce-hukumce, ita ka bayyana abin da a halar da abin da a haram, da wanda za a yin kaza da wanda za a barin kaza. Sannan mu dage mu roƙi Allah, mu kyautata ɗa'a da biyayya da faɗin alkhairi ga magabatanmu. Allah ya hore mu cikin Alƙur'ani matsayin mu mummunai, kada mu rinƙa zagin magabatanmu, kada mu rinƙa tozarta su, waɗanda sun kawo addinin ga aiki. Allah ya kawo shi ga uwayenmu sun kahe mu har mun ka zamo haka. Kamar mu nan yankin Shehu Usmanu Dan Fodiyo shi ya jagoran kawo musulunci nan wajen. Ya yi wa'azi, ya karanta, ya yi rubutu, ya yi tarurruka na ilmantarwa. Sannan ƙarshe ya yi jihadi da alƙalami, ya yi jihadi da makami, har ya kawo daular musulunci mai hedikwata a Sokoto. Sannan almajirai ne su ne duk sun kakkafa ko ina, jihohi, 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 masarautu daban-daban, daula-daula waɗanda ya ba tutoci. Duka an yi ne don mi? Don raya musulunci. Kaga waɗanda sun yi aiki mai kyau, Ubangiji Allah ya kai rahama gare su, Allah ya gafarta musu. Sannan wannan ƙarini namu wanda mu mun tashi muna yara, Allah ya tayar da Malam Abubakar Gumi. Shi ya tashi yana ta wa'azi, ana sawa rediyo Kaduna, rediyo tarayya Kaduna. Duk inda aka da rediyo ƙauyuka sai a taru ana sauraren karatun malam cikin rediyo. Ta nan mutane sun kai ta fahimta addini. An kai ta raba mutane da bori da bokanci da tsahi da sihiri da sauran aƙidu marasa kyawu. Yayi ta wa'azi har Allah ya amshi rayuwa ta. Ga ɗalibai nan da yawa waɗanda yake suna ta karantar da addini. Shin ya za a yi a ce waɗanga duk gaba ɗaya ba mu yi musu addu'o'i na alkhairi, sai dai ɓaci, sai zagi, sai suka, sai cewa duk abin sun kai ba daidai ba? Wanda ya haka jama'a ya butulci ko ya yi da'a? To saboda haka muna kira ga al'umma mu kyautata kalmomi na alkhairi ga magabatan mu, Allah ya gafarta musu gaba ɗaya. Sannan Allah ya ganar da mu addini, ya ba mu ikon yin aiki na ƙwarai kusa ga irin nasu. Amma ko an yi bayani ba kowa ka ganewa ba, sai waɗanda Allah ya ganar, Allah ya ganar da mu. To shine nan Allah yake nuna mana wannan mugun bawa ga irin yadda an ka zuba mai ni'ima, ga irin yadda ya banɗare da ni'imar ya zama kahiri yana faɗa da addinin Allah. Cikin wannan akwai wa'azi da karantawa. Ko yanzu duk wanda adda ni'imomi ko wasu arzuka, maimakon ya bi Allah ya bauta ma Allah ya taimaki addinin Allah da su ya zan yana faɗa, to yadda Allah ya tozarta Walidu dan Mugira haka shi ma Allah zai tozarta shi. Allah ya tsare musulmi daga haka nan. Daga nan sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma'atu lahu tamhida.
Kuma ni shinhiɗa mai arzuka shinhiɗawa, ai basattu baina yadayhi dunya basda. Allah ya ce ni zuba mai duniya ta gabansa zubawa, ko ina arziki na. Shi dai wannan bawa wanda ake kira Walidu ɗan Mugira. To bayan duk waɗanga abubuwa da sun ka gabata, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce thumma ya da mauka karanta, sannan yana kwaɗayi yana tsammani an azida in ƙara masa. Thumma ba'da hadha al, sannan bayan wannan baiwa da an ka bashi aljazilu mai yawa, ya dama'u an uzida lahu, yana ta ƙoƙarin kwaɗayin in ƙara masa min malihi, fi malihi, a cikin dukiyarsa, wa waladihi, da 'ya'yansa. Wa qad kafara bi, amma alhali ya kafirci da ni. Dan nan sai Allah tabaraka wa ta'ala ya zo da jawabi yana cewa kalla.
كلا إنه كان لآياتنا عنيدا.
Allah ya girmama ya ɗaukaka, sai ya bayyana a cikin wannan aya yana cewa kalla, a'a ba haka ba. Kalma ce ta tsawa da nuna hani ga abin da mutum ya nema. Ubangiji ya girmama ya ɗaukaka ya ce kalla, a'a ba zai yiwu ba, la aziduhu ala zalika, ba zan ƙara masa wani abu ba akan haka nan ba, la'annahu azhara kubrahu, saboda ya bayyana da kafircinsa, wa adami shukurihi, da rashin godiyarsa zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Domin a musulunci Allah ya bayyana muna ko maza ko mata ko dattijai ko samari, duk waɗanda Allah ya zuba mu wasu ni'imomi, to in sun gode ma Allah da ni'imomin sai Allah ta ƙara musu. Idan ko suka fanɗare ma Allah, suka kafirce ma Allah, suka kama fasadi da abin da Allah ya ba su, to azabar da Allah zai saukar gare su da dukiyoyin nasu mai tsanani ce. Shine Allah yake cewa
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Allah madaukakin sarki ya ce wa ista'azzana rabbukum, ka gaya musu ka sanar da su ya kai manzon rahama annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaika wa sallam. Ista'azzana rabbukum, lokacin da ubangijinku ya bayyana yayi kira yana cewa la in shakartum, wallahi idan kun gode bisa ga abubuwan da an ka baku na ni'imomi kala kala kala, iri iri iri, nau'i nau'i nau'i, kun kawa Allah godiya akan ni'imomin da ya baku, sai Allah ya yi jawabi ya ce la'azidannakum, wallahi zan ƙara muku. In Allah ya yi magana ba tare da ya rance ba, mummunai na ƙwarai muna yadda jama'a ko ba mu yadda? Amma saboda girman jawabin sai da Allah ya salamul kasami, idan kun gode la'azidannakum, wallahi zan ƙara muku. Wala in kabartum, kuma wallahi in kun ka kafirce ma ni'imomi na da ni zuba muku, ba ku yi abin da ya kamata da su ba, inna azabi la shadid, lalle ne azabata wallahi mai tsanani ce. A shekara duk waɗanda azabobi da muke fuskanta a yanzu duk butulcin da mun kai ne. Ka zo layin zakka a gani yanzu wani biloniya ake da tabbaci yana tsayawa a yi sikirinin zakka dukiya ta yi A to Z, a yi announcement cewa wane dan wane layin gida mai namba kaza, unguwa kaza, wada kaza, local government kaza, jiha kaza, yanki kaza, Allah ya yi mai ni'ima, dukiya ta bana an yi lissahi ya mallaki biliyan 100 da wani abu. A faɗa mu musulmin duniya su yi murna ɗan uwansu ya yi kuɗi, su ji daɗi cikinsu Allah ya ba wani arziki. A ce kuɗin ga biliyan 100 da wani abu, ya yadda an kira malaman Allah masana addini masu abuta da sunna da waɗanda hukumomi da kawa don karɓar zakka. An tsaya tsakani da Allah an ware haƙƙin Allah cikin biliyan 100 a cire 1 over 40 shi azzaka. To in ka auna cikin biliyan 100 an cike 1 over 40 ba su kuɗi ne masu yawa ba. To sai a cire na kowane gida, kowace unguwa, kowane gari, a ba da sanarwa ga musulmin Najeriya a ce bana musulmin Najeriya sun hitar da zakka kuɗi ƙasa biliyan kaza, kuma za a raba su ga macata jiha-jiha, kowane macaci zai samu kaza.
Malam duk kalan kwata, duk wanda bai da suna ne mi gani. Kaji shi dan boko bature da ya tashi magana don ɗaya ya gwadi abin wanda yake gari sai ce poor man. Man daban, poor daban. Mi afuwa, mi afuwa. To da an ce poor man ana ne mutumin ciya. Shi ɗaya an gaji an ga ce ciya ga mutumin ki poor man. Shi ba musulmin Najeriya wanda ya karanci ya ce fakiri, wai fakiri kalma ko daɗi ba ta da fakiri. Daga talauci ne, daga faƙaru ne. Abinda an faƙaru shine baka da shi gaba, baka da shi dama, baka da shi hagu. Daga kai sai al'aura ka sai ragan da bayan ka. Shi ya fakiri. Saboda haka da Allah ya tashi bayyana waɗanda za a fara ba kayan ƙazanta zakka, sai da ya kawo fakirai. Kuma nan in an bincika yanzu an kai sirkiri ne, yan ƙwarorin da ba su layin ba su da yawa. Ni dai siniya fakiri niki. To inda suna tsayawa tsakanin da Allah su hidda zakka, wallahi mallan da an ji sauƙi. To sannan malamai su ku a same su tsakanin su da Allah suna ba da ilimi da amana ilimi, babu faraka, babu ruwaraka, babu ci da addini. Da ilimin su yayi amfani fiye da wanda ake yanzu. To amma ku duba yadda ilimi ya koma, ci da addini ya zan very rampant. Yanzu kadiba islamiyya da yaro ya haddace alamtara kai sai a ce za a yi walima, yaran mu sun haddace alamtara, sai a ce uwaye kowa ya yi ɗinki kuma ya aiko da wani ɗan abu don duk ci da addini ne. Sannan kuma yan an zo ƙarshen hutu sai a ce za a yi walima, a ce a aiko da yan kayayyaki, sai a ga yara suna ta waɗa da uwayensu kuma a haɗu a kawo. Kuma ba a auditi duk abin da ya shiga islamiyya, malamai islamiyya. To su ƙara su suna wahala da karantar da yara da karantar da mata. To waɗanga siniya yanci da addini ha, yan ƙungiyoyin addini, ƙungiya ta bunƙasa ta girma. Ka diba malam ana tara-tara da mallami kamar gwamnan soja, kamar gwamnan soja mallam fi kujaye ko da idanu ne haka kamar ya sha wani abu, wai duk kariya ga mallam, wai malami addini. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Gumi har Allah ya anshi rayuwa ta yi, dan agaji kwara guda a baya ne, kuma dan agaji na JNI shi ɗai ne a baya ne. Duk Najeriya ba inda karatun Gumi bai kai ba. Sai munan duk tarbiyya ta duk gare shi mun kai. To ga mu nan mu ma muna watsa, amma ga malami ana tara-tara da shi kamar da shi da gwamna ba suna jayayya. Amma duk ya gama rugowa ta sai ka ce muna da launching na kaza, muna kullun launching, aka lubi launching. Wannan al'amari ya kawo muna matsala. Ga yanayin suna ta wada tsakanin su wurin cin kaya. Yanzu abin da ya bata min rai jiya, shekaran jiya, wallahi sai da ni kuka da hawaye na cikin azumi nan Zaria, GRA Zaria, musulmi da azuminsu suna faɗa cikin masallaci, ana ta buge-buge da rabke-rabke, ana ta zub da jini ne. Ina so yanzu haka hukuma ta kulle wurin. Ina tarbiyyar da an ka samu, ina takawar da ake bida cikin azumi? Sannan ba a daɗe ba sai ga an gwado Lagos, shi ma wani babban masallaci, wanga na 'yan izala ne, wancan na 'yan ɗariƙa na, su ma an ɗebi iska, kowa ya ba wani kashi. To rikitan masallatai ga suna ana ta yi ko ina. Duk mallamin da Allah ya sa yana da basira, da ka hangi za a yi faɗa masallaci saboda kai, iniya ka sabki ka bari a zamna lahiya. Kun san abin da ya faru gare mu nan, inda na yi tsaye akan wasu da sai dai a mutu ba a bari. Ni ce a sallah mallai an zauna mi. To abin da ya faru Birnin Kabi, shi ma wani limami ya to zai ba sallah, an ka ce ba a buƙata, ya kaba jallabiya ta yi gida, an ka zauna lahiya. Ga abin da ya faru can Kano, masallacin Muhammadu bin Usman, shekara 20 da wani abu yana karantawa, an ka shigo da wata da sita, duk yana da labarai. Maimakon ya yi resigning sai ya zo ya yi sallah, ya yi sallah, shi ko dubba ma baman da a ciki ne ya sake su. Ana gama sallah sai buge-buge, ragam kikige pe pe. Ƙarshe yanzu yana ce ya hijira ko ba masallaci. Wato waɗanga duk alamomi ne tashin kiyama. Musulmi kullum rarraba ɗaya muka yi, maimakon mu ƙara haɗa kai. Allah ta'ala ya haɗa kanmu gaba ɗaya.
Allah ya raba mu da waɗanga halaye na rarraba. Sannan mun ji ana ayyuka na ɓace-ɓace cikin wa'azi da zage-zage, wanga ya zage wanga, wanga ya zage wanga. Ina ganin duk kun gani. To muna kira ga magabatanmu. Na ga jawabin da wata ƙungiya ita ko ta yi cewa wai a samar da dokoki waɗanda za a aza na wa'azi. Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Babu dalili a yi mana dokoki. Sani abba su yi ba, kuma ba su san halayen da'awa ba, su koye ta ba. Shi yanzu mafi yawan masu surutu da sunan ƙungiyoyi duk 'yan cimuci ne, ba su san wa'azin ba, ba su wahala ba ga wa'azi. Jihar Sakkwato, kahin Kebbi, kahin Zamfara, akwai doka wadda ta tabbatar da kowa ta addini ba a yadda ka yi ba sai ka zo an yi ma jaraba an baka lasi. To muna tsohon jihar Sokoto, kuma matakai akwai. Malami daga ƙauyen ku sai sarkin ku ya tara malamai an yi ma jaraba, in ka iya a baka takarda ka kai ma uban ƙasa. Uban ƙasa ya tara malamai ne a yi mai jaraba gaba ne, ya sun ka ce kaci, ya rubuta takarda tashi ta uban ƙasa ya ba ka kai ma mai alhorma sarkin musulmi. In ka kai majalisar sarkin musulmi ta zauna, an ka kira ka, an ka gane ka, an ka tabbata abin da ka taho da shi na ilimi gaskiya na, a tura Home Affairs, Government House Sokoto. Sannan su yi shortlisting, a kirawo mallamai manya-manya daga ko'ina, sannan a zo a yi muku interview. Lokacin da an kai muna interview, Farfesu Haliru Binji shi a chairman. Duk ƙananan hukumomin ga akwai mallamai, mahi yawancin duk sun mutu, ko guda babu yanzu. Nan Government House ta Sokoto za a tsara littafai, ka shigo a kira ka da rana a ce ka zauna, duk littafin da aka so na Alkur'ani ɗauko ka fassara. Wani wallahi yana cewa bismillah, sai wanda ya ce a sha wanda bai iya bismillah ba ana mai jaraba wa'azi waje, sai a kore ka. Ka ja ayoyi, ka dibi tafsiri, ka fassara. In ka fassara sai a ce ka aje hadisai, ka ɗauka ka fassara. Littafan fiqh, Mukhtasar Halilu ne, ka ɗauka ka fassara. Akwai wani dattijo Argungu yake, makaho ne. Ga wannan lokaci duk jihar Sokoto ba wanda ya iya Mukhtasar Halilu iri ne. Da ta za ta yana ja da ka faɗi magana sai ya ce haba yaro, idanu Allah ya baka amma ka kasa karanta a harafi, gyara ka ji da yake. Wallahi mallan, to wanda ya an ya hau waɗanga siraɗoɗi an kai mai jaraba ya kai ga lasin, ana ce mai wata sabar doka yanzu. To kuma wani yana zuwa na ɗaya ya mai jaraba yanzu idan ciki. Abinda dai muka kira babban dattijo sarkin musulmi su yi ƙoƙari su raya Jama'atu Nasril Islam, ita uwar ƙungiyoyin addinin musulunci. To an bari ta faɗi. JNI sadda tana da rai har makarantu gare ta na ilmantar da yara. JNI Primary School yanzu ina suke? Yanzu ma kayan ka ga ɗan agaji da yanufan na agajin JNI babu. Duk ƙungiyoyi sun kakkasu daban-daban daban, saboda kowace ƙungiya ta bunƙasa, ta kurɗi ga siyasa da abinci, yanzu faɗaɗe suka yi. Domin yi wannan ne don kariya, ba mu sani ba da nan zuwa gobe ko mutum zai hurce inda kowa ya tahi. In dai kun tahi addu'a ga banza. In gona riga gudu Allah kowa ya mai salati mai ƙarfi. To Allah ya ƙara mana rayuwa mai albarka. Saboda haka ‘yan uwa mu gane wannan aya tana nuna mana rarrabuwar al'umma abu ne wanda yake sananne a cikin musulunci. Saboda haka kowa ya hattara ya bi hanya mai kyau ta Alƙur'ani da sunna da ijma'i. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. To shine Allah subhanahu wata'ala ya ce a cikin aya mai zuwa.
كلا إنه كان لآياتنا عنيدا.
Allah ya girmama ya ɗaukaka ya ce kalla a'aha, tsawatawa ga abin da ya nema wanda yake so a yi mai. Allah maɗaukakin sarki ce innahu lalle shi wannan bawa Walidu ɗan Mugira da matara kama da shi, kana li ayatina anida, ya kasance mai tsaurin kai game da ayoyinmu, ba su gyara shi ba, bai yi imani ba, bai yi musulunci ba, yana faɗa da su. Ai mu'anidan mai tsaurin kai ne game da Alƙur'ani da abin da Alƙur'ani ya taho da shi. Daga nan sai Allah ta'ala ya ci gaba da tsara hanyoyin da zai bi da shi na azaba, yana cewa
فأرهقه صعودا.
Sa'urhiquhu, Allah ta'ala ya ce da sannu zan ɗora masa in kallafa masa sa'uda, abubuwa na wahala masu tsanani, ai mashaqqatun min al'azabi, zan ɗora mai wahala daga azaba.
Tazdadu, ta rinka ƙaruwa lokaci bisa lokaci, fi kulli yawmin, a cikin kowane yini, su'uba, akwai matsananciyar wahala, aw jibilan minan nari, ko kuma a ɗora shi akan wani irin falalen dutsi daga cikin wuta, a ce sai ya haushi ya zanya yana kaiwa sama, yana waɗuwa, yana kobawa cikin azabar Ubangiji. Akwai haɗari ga wannan jama'a ko babu? Allah ta'ala ya tsare mu daga halaye irin na Walidu dan Mugira. Daga nan sai Allah ya ce:
إنه فكر وقدر.
Innahu, lalle shi wannan mummunan bawa kafiri mai tsaurin kai, Walidu dan Mugira, fakkara, ya yi tunani, fi ma ya ƙulu, a cikin abin da yake faɗa, fil Qur'ani, ga Alƙur'ani, na suka da walakanci, allazi sami'ahu min annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda ya saurara ya jiya daga annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, au gairihi, ko waninsa. Wa qaddara, kuma yayi tsaurin kai irin wanda ya kiyasta, fi nafsihi, ga kansa, zalika, game da haka nan na Alqur'ani. Ashe wannan ba ya tsaya ga Walidu dan Mugira ba, hatta mu ma wagga al'umma da an rayu yanzu, duk wanda ya bijire ma Alqur'ani, yana tsaurin kai gare shi, yana tozartawa gare shi, to shi ma Allah zai hawar da shi azaba irin yadda zai hawar da Walidu dan Mugira. Allah ya tsare mu daga wannan. Daga nan sai Ubangiji ta'ala ya ci gaba yana cewa:
فقتل كيف قدر.
Faqutila, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce to sai an ka la'ance shi, aka ɗebe mai albarka, aka tsine masa sanadin waɗanga miyagun halaye da an ka ambata gare shi. Ai lu'ina, an la'ance shi, an tseratar da shi daga samun rahamar Ubangiji. Wa uzziba, kuma an azabtar da shi da nau'o'in azaba masu tsanani. Kaifa qaddara, kaifa qaddara, ta yaya ya kaddara ga ransa, ala ayyi halin kana taqdiru, akan wani irin yanayi ne ko halayya kaddarawarsa ta kasance. Ala kulli halin, ayoyi suna jawo hankulan mu zuwa ga nisan ta kafirci da irin azabobi da Allah ya shirya ga waɗanda na yi kafirci tun magabata kafirai har zuwa waɗanda annan yanzu. Don haka mu dage mu yi ta addu'a Allah ya ƙara mana imani. Sannan mu dage mu yi ta addu'a Allah ya tsare muna imani mu kada ya kubce muna. Sannan muna kira ga kafiran wannan ƙasa da kafiran duniya su dubi hikimomin da Allah ya zuba cikin musulunci, su zo su musulunta, su shigo cikin musulunci, mu zama 'yan uwa. Allah ya talice mu ne gaba ɗaya don mu bautata masa. Allah ya sa su gane. A nan za mu dakata da wannan tafsiri na yau. Abubuwan da muka gabatar daidai, Allah ya ba mu lada. Kurakuran da muka yi, Allah ya gafarta muna. Abubuwan da muka yi daidai, Allah ya ba mu lada su. Allah ya ɗaukaki darajojinmu a cikin musulunci da musulmi. Ya ku yan uwa musulmi, an samu ƙarin wani taimako a Gamji FM rediyo da ke nan garin Gusau, tana watsa wannan tafsiri, kuma wanda ya ɗauki nauyin wannan tafsiri shine Alhaji Habibu Sirajo Rabi'a, shugaban gudanarwa na kamfanin Hapscon ne ko? Hapshop, Hapshop, shugaban kamfanin Hapshop. Allah ta'ala ya saka mai da alkhairi. Saboda haka duk waɗanda sun ka ɗauki nauyin watsawa, muna yi musu addu'a, da dukkan fashin da ke watsawa da waɗanda ke tawa suna ɗawainiya don haɗawa da kaiwa don abin ya kai ga al'umma duk gaba ɗaya, da ku da ke halarta duka, mu taru mu saurara, da Allah ramma da kaja da ni da ka bayani, duka abin da mun kai daidai Allah ya yi muna musharaka cikin lada, kuma Allah ya sa aljanna ce makoma gare mu gaba ɗaya. Ina kira ga al'umma mu dage da addu'o'i, mu roƙi Allah ya kawo mu ƙasar gata mu zama lahiya. Allah ya kawo mu Najeriya zama lahiya. Allah ya kawo mu Najeriya zama lahiya. Mu gode ma Allah da ya kawo sauƙi, abinci ya faɗi. Kowa ya ga yanzu masara ta kwanta, dawa ta kwanta, gero ya kwanta, amma sauran abubuwan da ba su kwanta ba, shinkafa da kayan lashi, su har yanzu suna nan bisa. Allah ya sa su ma su kwanta. Sannan duk waɗanda sun ka ɗaura mugunya aniya, sun ka sai abinci, sun ka sa magani, kaga Allah ya gwada musu shi awa. To ko sauran ma muna fata ku ji kunyan Allah ku gyara, kada Allah ya gwada muku shi shi kamar da ya gwada ma 'yan ɓoye dawa da masara da gero. Allah, duk wanda ya ɓoye alheri don mu wahala, Allah ka gwada mai kai a Allah. Sannan waɗanga da ka yawo suna kashe mutane, suna garkuwa da su, Allah kai muna maganin su. Sannan waɗanda an wakilan gwamnati, jami'an tsaro na yaƙi dare da rana, kowane angun na security agent, Allah ka taimake su, Allah ka ba su galaba, Allah ka ba su nasara. Allah ka taimake mu, ka karɓi azumman mu, Allah ka karɓi ibadodin mu, Allah ka yi muna gafara, Allah ka yi muna rahama.
Allah ka yi mana jinƙai. Allah ka sa mu cikin ‘yantattun bayi. Allah ka sa mu cikin ‘yantattun bayi. Allah ka ji kan dukkan marigayenmu, da mazansu da matansu da manyansu da ƙananansu. Allah ka gafarta musu. Allah ka kai rahama gare su. Allah ka nawara kaburburansu. Allah ka sanya kaburburansu su zama rawdatun min riyadil janna, wala taj'al quburahum hufratan min hufari nar, bi sirri asma'ikal husna wa sifatikal ula. Ya Allah, ya Rahmanu, ya Rahimu, ya Hannanu, ya Mannanu, ya Hayyu, ya Qayyumu, ya Badi as-samawati wal ardi, ya Zal Jalali wal Ikram, ya man idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun.